Kebbi sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin su tarbi gwamnan jihar su Dr. Nasiru Kauran Gwandu, wanda ya zo cikin su a wannan rana ta Arfa a ƙasa mai tsarki.
To jama'a, ga abin son ku, ga abin ƙaunar ku, ga abin da kuke ma addu'a, mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar mai albarka. Allah ya kaddari wannan tafiya, na sha faɗa tun daga farkonta an samu nasara gare ta.
A cikin tawagar gwamnan na jihar ta Kebbi akwai Amirul Hajji na jihar Alhaji Sa'idu na samu ɗakin gari, da tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami, da shugaban hukumar alhazai ta jihar Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo, jagaban Gwandu, da kwamishinoni da 'yan majalisar dokoki da ma masu baiwa gwamna shawara. Galibinsu kuma sun riƙo wa alhazan jihar gudunmuwar kuɗi.
Inda nake wa gwamna fata Allah Ubangiji ya sa ya yi mai matsayin da wanda ya wanga. Allah kuma Ubangiji ya girmama mu haka mu ɗan jihar Kebbi. Allah Ubangiji ya girmama shi har darar salamu gidan aljanna gidan tsira. Abinda muke fata mu Fulani kuma ya kawo mana zaman lafiya. Abinda muke so Allah ya ƙara mishi girman da shi wannan. Ni abinda shi bani shawa gaskiya, abinda ya yi muna ƙoƙarin mu cika kuɗi, ya ce ya cika muna naira miliyan 1.
Ɓangaren accommodation, wallahi ba mu da matsala. Gwamna ya yi rawar gani game da accommodation, kowa ya girgiza tsakani da Allah, babu wani matsala. Sannan a dawo wajen ɓangaren jin daɗin alhazai da wurin kwanansu da abincinsu, ba mu da matsala, wallahi lahiya lau ne, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya sai dai mu yi ma gwamna godiya, kuma mun roƙa mai Allah bisa ga tsakanin Allah da shi da magoya bayan shi gaba ɗaya. Mun roƙa mishi Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mai kujerar da ta yi wannan. Sannan mun gwamna, Allah ba shi zaman lafiya da ƙasar shi baki ɗaya da kuma shugaban ƙasa. Muna mai fata Allah Ubangiji ya sa Najeriya ta zauna lafiya. Gaskiya ba mu da matsala, alhamdulillah, alhamdulillah.
Hukumar jihar Kebbi wallahi ta yi abu wanda ba mu yi tsammani. Ta biya mana hadaya. Sannan kuma kuɗi waɗanda aka ba su na hajji, to kuma ta koma ƙara rage muna. Mai girma gwamna, Allah shi ƙara mai albarka da makarabbai na yi da ina bo shi ma muna fata Allah shi ƙara mishi albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gwamnati.
Alhazan jihar ta Kebbi su sama da 3,500 sun nuna dattako wajen bin dokokin ƙasar Saudiyya, wanda ya sanya gwamnatin jihar kyautata rayuwarsu ta ɓangarori daban-daban.
Duka alhazanmu na jihar Kebbi sun samu tallafi na ɗauke musu hadaya ta wajen kusan riyal 400 kowane mahajjaci. Muna da alhazai wajen 3,600, dukkansu an ɗauke musu lalura hadaya, kuma dukkan mafificin yawan alhazanmu gaba ɗaya su 3,600, dukkansu kusan kowa na da hadaya a kan shi. Mai girma gwamna ya yi wannan, kuma mai girma gwamna ya umarci kwamishinoni, 'yan majalisu na jiha, ciyamomi na local government, 'yan majalisu na tarayya da sauran 'yan siyasa, duka kowa ya ba da nashi tallafi ga mahajjata. Akwai alhajin da banda 400 da aka ba su, sun samu kusan 270, banda wayannan wasu sun samu 170, wasu sun samu 150, wasu sun samu 100, wasu sun samu 150, wasu sun samu 70,000. Ya danganta ga irin yawan wayanda suka ba da wannan tallafi a ƙaramar hukumar mulki inda suka hito insha Allah. Adalci na mai girma gwamna, ta gwamnati ana yin komi buɗe. An san gwargwadon hali irin al'ummar jihar Kebbi sun hito sun yi siyasa kuma sun zaɓi jam'iyyar APC. Dukkan wayan mutane hawa gajiyar da ta kawo su romon siyasa na kowa ya samu. Sun ci gajiyar siyasa, don haka wajibi na talakawa da suka votu gare su. Mai girma gwamna ya jawo hankalin mu duka da cewa mu bi mu taimaka ma alhazan nan domin jin daɗin su. Mun san cewa guzurin da anka ba alhazai bai taka kara karya ba. Alhamdulillah, jihar Kebbi alhazanta na jihar Kebbi ba mahajjaci da bai samu dala 500 ba. Amma don a riƙe wannan abin, saboda ba haka aka saba ba. Don a ɗaure wannan abin, yanzu an ƙyale alhazai dala 500 ɗinsu su je su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun samu sayayyar tsaraba mai kyau sun yi. Abinci kuma an hoke ba su abinci gwargwadon hali. Bisa ga wannan yanzu in ka dibi tallafi da abubuwan da an kawo alhazai, kowane Alhaji aƙalla bai kasa samun kusan tallafi da ya kusan dubu riyal 700 ko 800 ko 900, wasu ma ya kai 1,000, amma dai daga ciki an ɗebe kuɗin hadaya riyal 400 wayanda gwamnati ta ɗauke ma alhazai insha Allah.
A ranar 22 ga watan nan ne dai na Yuni, jihar ta Kebbi ke sa ran fara jigilar dawo da alhazan gida Najeriya. A watan da ya gabata manyan jami'an gwamnati sun jinjina wa jihar Kebbi kan tsarin da ta yi.
Abin da ya taimaka mata wajen samun zarafin fara jigilar alhazanta zuwa hajji na shekara ta 2024. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.